Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. A ranar 13 ga Janairun 2014 shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya rattaba hannu a dokar da ta haramta auren jinsi a Najeriya. A ƙarƙashin dokar, duk namijin da aka kama yana baɗala da namiji ko mace mai aikata baɗala da mace za su fuskanci ɗaurin shekaru 14 a kurkuku. Haka kuma, duk wanda aka samu sun shiga ƙungiyoyin luwaɗi da maɗigo kuma suka bayyanar da waɗannan ɗabi'un za a ɗaure su tsawon shekaru 10. Bugu da ƙari, dokar ta ce aure tsakanin mace da namiji ne kawai halastacce a idon gwamnatin Najeriya. Don haka, duk wanda suka shirya aure tsakanin jinsi guda ba aure suka yi ba, kuma sun aikata laifin da zai kai su ga zaman shekaru 14 a gidan yari. Majalisar Dattawa ce ta fara amincewa da wannan ƙudurin dokar a watan Disambar 2011. A watan Mayun 2013 kuma Majalisar Wakilai ta amince da dokar. Sai dai, ƙasashen Turawa musamman Birtaniya da Amurka sun soki dokar kuma sun buƙaci Mr. Jonathan kar ya amince ya rattaba hannu a kanta. Ita Birtaniya har barazana ta yi cewa za ta yanke tallafin kimanin fam biliyan 1 da take baiwa Najeriya a duk shekara. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ma sun yi ta kiraye-kirayen kar Jonathan ya sa hannu a dokar. A cewar Amnesty International, dokar ta tauye haƙƙin masu waɗannan ɗabi'u na yin rayuwa yadda suke so. Sai dai, fiye da kaso 90 cikin 100 na al'ummar Najeriya sun goyi bayan dokar. A rana irin ta yau kuwa, wato 13 ga Janairun 2014, Shugaba Goodluck Jonathan ya sa hannu a kanta. Nan take gwamnatin Amurka ta yi tir da wannan bijirewar da shugaban Najeriya ya yi mata. A cewar sakataren hulɗa da ƙasashen waje, John Kerry, Amurka ta damu matuƙa da wannan dokar da ta takure 'yancin wani ɓangare na al'ummar Najeriya daga bayyana abin da ransu yake so. Ita ma wakiliyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, Samantha Power, ta bayyana dokar a matsayin koma baya ga gwagwarmayar kare 'yancin bil'adama a Najeriya. Jim kaɗan bayan sa hannu a dokar ne kuma, 'yan sanda a faɗin Najeriya suka daka wawa akan mutanen da ake zargi da aikata waɗannan laifuka. An kuma kama mutane a jihohin Legas, Anambra, Enugu, Imo, Oyo da Bauchi, amma babu wanda aka gurfanar gaban kotu a cikinsu. Sai a ranar 27 ga Agustan 2018 ne 'yan sanda a jihar Legas suka kama mutane 57 a wani otal bisa zargin sun shirya taro ne na 'yan neman maza. A ranar 11 ga Disambar 2019 aka gurfanar da mutane 47 daga cikinsu gaban kotu bisa tuhumar bayyanar da ɗabi'ar baɗala da jinsi guda, baki ɗayansu kuma sun musanta tuhumar. Bayan haka ne kuma mai shari'a Rilwanu Aikawa na babbar kotun tarayya da ke Legas ya ba da belinsu kan naira 500,000 kowannensu. Amma tun daga nan sai lauyoyi masu shigar da ƙara da kuma jami'an 'yan sanda suka daina bayyana a kotu ranar sauraron shari'a. Don haka, a ranar 27 ga watan Oktoban 2020, mai shari'a ya kori ƙarar sakamakon rashin bayyanar masu ƙara. Wato dai, kawo yanzu shekaru 10 da zartar da wannan dokar, babu wanda aka taɓa hukuntawa a ƙarƙashinta. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.